Dole a samu yara mai tausayi tun a gurin training, kana koya musu meye tausayi, su ji tausayin ki ke ma bayan kin tsufa, to wa zai taimake ki? Baban ya tsufa, ke ma kin tsufa, yaran ku su ne fuskan ku yanzu, su ne rayuwar ku yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A shin za mu iya sanin sunanki?
Sunana Hafsa Sale Muhammad.
Malama Hafsa, shin ta yaya iyaye za su iya kula da tarbiyyar 'ya'yansu a wannan zamani?
Mataki na farko shine su ba su ilimi. Idan suka ba su ilimi, to wannan babban kariya ne wanda kowane irin hali yaran su suka shiga za su iya kare kansu, saboda sun riga sun san meye daidai da abin da yake ba daidai ba. Kuma na biyu, iyaye su dinga kula da yaransu kamar ɓangaren ciyarwa da tufatarwa, ba wai a ƙyale yara suna anyhow a gari ba makaranta, ba a san ma me suke yi ba, su tafi yawo, maman ma ba ta san ma inda suka tafi ba. Kuma irin nan sai iyaye maza su ma sun kula, kuma sai sun ba iyaye mata effort, sannan su ma za su tafiyar da tarbiyyar yanda ya dace. Ba wai a ƙyale yara suna abubuwa ba caring, ba janyo su a jiki, ba makaranta, ba abubuwa, to yara dole ta nan za su ɓalle, to su ma tsaya abu gidan ba daɗi, ba su san ma meye daidai ba, su ma ba za su tsaya haka nan ba, yawon su za su tafi, daga nan kuma su haɗu da abokan banza. Sun girma ba za a yi alfahari da su ba, sai dai ka ji an ce an kama wancan a can, an kama wancan ya ɗauko kazan wane, to duk ba daɗi. Dole iyaye su kula, sa ido akan yaransu.
Ta wace hanya kike ganin ya fi dacewa iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu a wannan zamanin?
Ilimi shine babban key na tarbiyya na yara a yanzu, both islamiyya da na zamani. Saboda a nan ne ko da ma iya ilimi ka ba yaro, ko da ba ke a ce ma like mahaifiyar mutum ta rasu, a ce a hannun kishiyan maman shi yake, to kaga akwai abubuwa da dama wanda ba zai samu a gurin ma wannan kishiyan maman kamar yadda zai samu a gurin asalin mahaifiyar shi ba. To idan yaron nan yana da ilimi, ana ba shi ilimi, yana zuwa makarantar da ya dace, both islamiyya da boko, ya san yadda zai kama kanshi, yayi abubuwa yanda suka dace, kamar mai uwa haka zai koma in dai yana da ilimi.
Amma a ganinki, ta yaya yara za su faranta ma iyayensu wanda suke ƙoƙarin ba su tarbiyya a wannan zamanin?
Za su faranta musu su zama yara na gari na ƙwarai wanda suka san me ya dace. Ba in iyayen sun gama wahala a kansu kuma su zo suna ba su damu da iyayensu ba. Ai wannan babu daɗi. To me aka yi ma kenan? Bayan iyayen sun gama shan wahala a kansu, ai dole su ma su dawo su faranta wa iyayen, saboda iyayensu lokacin shekarunsu sun ja, taimakon yaran wannan suke nema. To dole a samu yara mai tausayi tun a gurin training, kana koya musu meye tausayi, su ji tausayin ki ke ma bayan kin tsufa, to wa zai taimake ki? Baban ya tsufa, ke ma kin tsufa, yaran ku su ne fuskan ku yanzu, su ne rayuwar ku yanzu. To shine.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka nan shirin namu ya zo ƙarshe. Ku tare mu a shiri na gaba domin ƙaruwar ku ƙaruwar mu baki ɗaya. Muna godiya. Idan wannan karan shine karon ku na farko, ku daure ku danna mana alamar following, in kuma a YouTube ne, ku daure ku danna mana alamar subscribe.